Ko a wani mataki na shugabanci aka ajiye ka, a ga ci gaba ba ci baya ba. Kanti ne ake gudanarwa aka sa ka kai ne mai tsaron kantin, a ga ci gaba ba a ga ci baya ba. Kullum kaya suna karewa, jari na ƙara karyewa, kuma kai ke kula da kantin. To me ya faru? Idan aka ce kai ne gwamna, ya kamata ka san menene haƙƙinka. Mu da naɗa mutum gwamna a Najeriya, sai ga shi gwamna ne na wani ɓangare, wani ɓangare ba ruwan shi da su. Tunda siyasa ce, jam'iyya take ɗora mutum akan kujera, to in ya hau kujera, 'yan jam'iyyar tasa ne za su ji daɗi. Duk wanda ba wannan jam'iyyar yake ba, sunansa me? Sunansa ɗan adawa. Sai dai azumi, ki za mu azumin shekara 4, bai ma'anan ba za su samu komai a gwamnati ba, shine ma'anan azumin. Za su yi azumin shekara 4, in ta ɓaci su yi na shekara nawa? Na shekara 8. A musulunci kuwa, idan aka zaɓe ka gwamna, kawo kan wannan kujera na gwamna misali ka zauna, to ba maganan ɗan bowa da ɗan mora. Duk waɗanda suke kan wannan haƙƙin dukiyar da kujerar da ka hau, za ka bi musu haƙƙinsu. Kun ga yadda ake tauye amana a yi. Ba ruwanka da cewa an zaɓe ka ko ba zaɓe ka ba, ɗan jam'iyyar ka ne ko ba ɗan jam'iyyar ka ba, wannan harkan jam'iyya daban, harkan kujerar gwamna kuma daban. Duk gwamnan bai yi haka ba, ya ci amanan al'umma, kuma Allah zai tambaye shi. Allah zai tambaye shi. Kuma ya kamata ka san su kuma al'umma da zaka shugabanta ɗin, menene haƙƙinka a kansu? Sai ka san wannan. Menene haƙƙinka a kansu? Menene idan ka musu ka sauke nauyi? Menene in baka musu ba baka sauke nauyi ba? Sai ka san wannan. Da yawa sa zaɓi mutum a kujerar siyasa, amma al'umma ba san takamaiman menene haƙƙin da ke wuyansa nasu ba. Sai ji suna neman wani abu daban a wajensa wanda ba shi ne ba. Kaga mutane sun cincirindo a gidan kansila, wannan ya ce ɗansa bai samu makaranta ba, wannan ya ce yarsa ta isa aure, wannan ya ce ana bin sa bashi, wannan ya ce bai da jari. Kuma duk suna tunanin ya musu ne a cikin kujerar kansila. Da a kujerar kansila akwai wannan lissafin a ciki? Akwai shi? Kun fi na sanin harkar siyasan. Babu a ciki. To idan bai ba kuma za a zage shi ko za a ƙyale shi? Eh, za a zage shi. Ba wannan ya kamata ku a sa masa ido ba. Abin da ya kamata a sa masa ido, abin da aka sani na ka'ida, aikinsa ne bai yi ba, aikinsa ne bai yi ba, a kansa ya kamata a ɗaga jijiyar wuya. Idan gwamna ne, menene ayyukansa? Me ya yi kamata ya bai yi ba? Shi ne za a yi magana a kai. Saboda haka da ana haka sai a zauna lafiya. Idan shugabanci na addini ne, ya kamata a san menene haƙƙin shi shugaban, menene kuma haƙƙin waɗanda ake shugabanta. Misali yanzu a ce limamin masallaci, menene haƙƙin al'umma akan limamin masallaci? Menene haƙƙin limamin masallaci akan al'umma? Kaga sai an san wannan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa al-imamu daminun wal mu'adhdhinu mu'tamanun. Al-imamu damin, liman shine mai jagorantar sallar mutane, shi ya ɗauki amanar sallar mutane zai kai wa Allah. To ya kamata ya san, ya zama wanda ya san sallar, ya kamata ya zama wanda zai kai wannan sallar Ya ƙware akan kai sallar, zai kai ta lafiya, ba zai tuntsarar da ita ba. Ya kamata ya san wannan. Idan limami bai san yadda ake jagorantar sallah kai ta lafiya ba, ya kamata ya jagoranta? Kaga bai kamata ba. Ai kamar direba ne ko a loda masa mutane a mota, ba yi da lasis. Isa nan da nan BIO, Road safety, 'yan sanda su tare mota, su ina direba, mu ga lasis, mu ga lasis, su tabbatar da ya cancanta a masa wannan lodin ko bai cancanta ba, domin a tsare rayukan mutane. Haka ne? To ya kamata liman shi ma dinga tambayin shi lasisinsa kafin ya jagoranci mutane. Domin Allah ku fitar da mu, da yawa daga limamai tun tsarar da sallar mutane suke yi, ba kai ta suke yi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sallah, ya karantar da ita ga yanda ake sallah ta cika. To limami ya za muku sallah, sallah ba ta cika ba. Annabi ya ce duk nauyin a wuyansa yake, a wuyansa yake. Wajibi ne shi ya cika sallah. Idan mutanen a shirye suke, suna son a kai musu sallarsu, kaga za su bi shi a yi ta cikakkiya. Amma ba za ta yiwu mutane su zo su bi ka, suna son ka cika musu sallah, kai kuma sauri kake yi, abu buga a tashi, ka ci amana. Ba dole ba ne a yi. In ba ka da lokacin da za ka mu sallah mai kyau, ba sai ka bari ba. Direba bai da lasis, dole ne sai ka tuka mota ka je ka tuntsurar da mutane a daji, ka illata wasu, ka halaka wasu. Saboda haka sai mutum ya san idan aka ce ga shugabancin abu kaza, sai ya san menene haƙƙin jama'a a kan shi, sai ya san menene. To shi kuma limami, menene haƙƙin jama'a a kan shi? Shine in ya ce su yi daidaita sahu, su yi ne, su daidaita sahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ku kabbara sai yayi. Wannan haƙƙinsa ne. An ka riga liman yin kabbara, ka yi me? Ka saba ma Allah ko ka saba ba? Ka saba ma Allah. Kar ka yi sujada sai yayi, sai ka riga shi yin sujada. Kar ka taso sai ya taso, sai ka riga shi. Yanzu a nan waye tauye haƙƙin wani? Kaga mamu ne suka tauye haƙƙin liman. Ko liman ya ce a daidaita sahu, wani ya ce ba zai miƙe kafansa ba. Don ana yi a masallatai. Liman ya ce a ɗauke waya ko a kashe waya, wala wani ba zai kashe ba. Kaga muna cutan junanmu, ba ba mu shugabanci haƙƙinsa ba. Kun ce shugabanku ne, amma ba ku ba shi haƙƙinsa ba. Sun ce kai ne shugabansu, baka ba su haƙƙinsu ba. Haka muke cutar da junanmu. Saboda haka shugabanci sai an san haƙƙin kowa. Kai da za ka shugabanci, menene haƙƙin mutane a kanka? Kai da za ka shugabance su, menene haƙƙinka a kansu? Sai ce wal mu'adhdhinu mu'tamanu, ladani kuma shine wanda aka bashi amanar lokaci, shi ake jiran aji lokaci daga wajensa, shine zai hana idonsa bacci, domin saboda lokaci a hannunsa yake. Shine mai tashin mutane, shine mai cin mutane lokacin sallah ya yi. Wannan shine haƙƙinsa. Menene haƙƙin ladan akan mutane? Idan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kowa ya bar abin da yake yi. Haka magabata suke, ai mun ji a sati da wuce. Da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, mai faskara itace baya faskara itacen, ajiyewa yake yi don ya ba ma ladan haƙƙinsa. Jama'a, haka ake musulunci, komai yana da tsari, komai yana da tsari. Amma ba a cutar da juna. Liman ya cutar da mamu, mamu su cutar da liman, Shugaba ya cutar da mutanensa, mutane su